ماذا تكسب غدا.
Na'am.
وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير.
A ƙarshen suratul Luqman sai Allah yake ce da mu inna Allah indahu ilmus sa'ati. Lalle ku sani Allah a gurinsa ne sanin ilimin tashin alkiyama yake. Wa yunazzilul ghaitha, kuma Allah shi ke zubo da ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah kuma shi ya san abin da ke cikin mahaifa. Ma'ana Allah yana so ya nuna mana cikin gaibiyarsa, cikin al'amuransa na gaibu da ya ɓoye bai riskar da kowa saninsu ba, kuma babu wani ilimi da Allah ya saukar wanda ilimin da yake iya binciko haƙiƙaninsu. Allah ya ce daga cikin manyansu su ne abubuwan nan guda uku. Na farko, ilmu sa'ati. Sahabbai sun wa manzon Allah tambaya da yawa game da alkiyama. Da yawan tambaya zai sa Allah ya gaya musu ya ce ga ranar kiyama da Allah ya faɗa. Hakanan kafirai ma sun tambayi annabi tambaya ta izgilanci game da yaushe ne kiyamar. Eh, law ma ta'tina sa'a, yaushe ne kiyama za ta zo mana, ina alƙawarin da kake mana na azaba? Allah ya ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Eh, ka sani tabbas wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, ka gaya musu la ta'tiyannakum, za ta zo muku alimul ghaibi, daga gurin masanin wanda ya san ranar zuwanta shine Allah. A wannan aya sai Allah ya gaya mana abubuwa guda uku. Na farko sai ya ce alkiyama. Alkiyama ba wanda ya riski ilimin tashin alkiyama duk duniya sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai san yaushe za a tashi kiyama ba. Kuma Allah shi ya faɗa ya ce ka gaya musu qul la amliku lakum, qul la amliku li nafsi, menene, qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi. Ka ce ni bazan ce da ku ni a matsayina na manzon Allah taskar Ubangiji na hannuna ba. Allah shi ke azurta wanda ya so. Sai dai addu'a ta tana da tasiri a gurin Allah, in na roƙa Allah zai bayar. Kamar yadda annabi ya roƙa wa Ibnu Jamil, talaka ne mai fama da talauci, ya ce annabi mai addu'a, ya mai addu'a, Allah ya azurta shi. Wala a'lamul ghaib, kuma ban san gaibu ba. Wala aqulu lakum inni malak, kuma ban ce da ku ni wani sarki ba ne shugaba. A'a, ni manzo ne Allah ya aiko ni cikin ku. In attabi'u, kadai abin da nake bi, illa ma yuha ilayya, shine abin da aka yi mun wahayi. Shine Allah ya ce ilimin sanin alkiyama yana gurin Allah. Yau da a ce Allah ya sanar da ɗan adam yaushe za a tashi kiyama, da ɗan adam ba zai samu sukunin rayuwa ba. Da haka hikimar Allah gurin ɓoye alkiyama malam shine dan Allah ya baka damar ka rayu cikin salama. Yau duk wanda isan saura shekara 30 ya mutu, kun ga dai 30 aka ce ko, amma wallahi tun daga yau babu nutsuwa a tare da shi, kullum ba zai iya bacci ba. Saboda duk rana ɗaya in ta wuce ya san yau saura kwana, saura shekara 29 da kwana 359 in mutu. Allah sai ya ɓoye ajali malam. Yanzu maganar da muke, yanzu haka da muke maganar nan yau, gobe wani zai mutu. Ba fa na ce a cikin masallacin nan ba, na ga ana wannan, amma kai ka san gobe wani zai mutu. Kuma wallahi yanzu haka maganar da nake ma bai san zai mutu gobe ba. Da haka yana nan yana hada hadarsa, yana duk rayuwarsa hani'an mari'an, amma kuma gobe za a yi jana'izarsa. Yanzu me kake tsammani a ce mutuwa ka ta rage saura sati ɗaya, rana ita yawar haka zaka mutu? Kaga dai duk wasu abubuwa da ka saba yi da Allah ya halice ka akan su sai ka daina su. Dan wallahi ba za ka iya fitsari ba, dan ba zai fito ba, bayan gari ma ba zai fito ba, kuma wallahi ba za ka iya cin abinci ba. Duk abin da ka san kana iya yi wallahi ba zai yiwu ba. Sannan kuma aikin bautar Allah ma da wata in ka mutun zai ma amfani, istighfari ma ba za ka iya furtawa ba har kwana bakwai ta cika, ko astaghfirullah ba za ka iya cewa ba. Kai dai kawai ga kanan hayyan lakin mayitan, yawwa matacce ne kawai numfashi kake yi saboda ya rage kwana 7 ka mutu. Sai Allah ya ɓoye, sai ya ce me? Kullu nafsin dha'iqatul maut idza jaa ajaluhum. Yaushe ne ajalin? Ba su sani ba. La yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Da haka dan adam sai ya ta hada hadar rayuwar duniya, amma gobe sai ka ji an ce shikenan ya mutu. Jiya fa da shi muka yi tafsiri fa a masallacin nan. Eh to ya akai haka Allah ya kaddara. Jiya ya zo karatu da shi muka yi sallar tarawih, ai da asuba ma na gan shi, eh saboda lokaci yayi. Sai Allah ya ce inna Allah indahu ilmus sa'a. Allah shi ya ɓoye sanin alkiyama.
Kawai dai an sanar da ku alamominta don ku shiga taitayinku, ku farga, ku dawo hayyacinku don ku san abin da kuke ciki. Sai ce wa yunazzilul ghaitha, Allah shi ke zubar da ruwa daga girgije. Duk sanda hadari ya haɗo, sai hadarin nan ya gama baka mamaki, ka sakankance ruwa za a yi, sai Allah ya ce ba za a yi ruwan ba, sai ya washe. So nawa hadari zai haɗo, hadarin da tsammanin mu ruwa zai zubar, kuma sai Allah ya fasa ruwan. So nawa kuma zaka zo ka tara hadari ɗan kaɗan a sama, gajimare ne, ka raina shi, baka yi aune ba, sai ka ji ruwa ya kece. Saboda mai sanin ilimin saukar ruwan sama yana gurin Allah, shi kaɗai ya san yaushe za a yi, yaushe ba za a yi ba. Sannan sai ce wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi ya san abin da ya dasa cikin mahaifar mace. Sanin abin da Allah ya halitta a cikin ciki, wallahi ba wanda ya sani sai Allah. Duk yadda wani bincike da ilimin likitanci na zamani ya zo ake iya fahimtar wasu abubuwa game da jariri a cikin ciki, har yanzu dai ba a riski ilimin Allah ba. Wani abu ne Allah ya so ya sanar da ku don ku ƙara gane buwayar Allah. Ya dasa wa ɗan adam, ya ƙoƙari ya gano wani abu. Amma me, daga sanda aka ɗauki cikin, ya kwana 40 nutfatan, yana mani, ya ƙara kwana 40 alaƙatan, ya ƙara kwana 40 mudghatan, har lokacin da aka busa rai a gare shi. Duk wannan ita wadda take ɗauke da jaririn a cikin cikin bata san me ake yi ba. In kika je likita yi scanning, ya ce jaririn nan namiji ne, mun gano a iya bincikenmu, ko mace ce, to sai ki ce, "Likita, da Allah ka bar labari, da ni yake kama ko da ubansa?" Ɗaya kenan. Baki ne ko fari? Ka gani fara ce, ubansa baki, shi kala jaririn wace kala ne? Kuma sannan wannan ɗan da zan haifa mukhallaqatin ne ko ghairi mukhallaqatin? Tunda Allah ya ba mu labari a Qur'ani, mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Me mukhallaqatin? Shine Allah ya cika ka cif yadda yake yin ɗan adam, yatsu biyar na kafa biyar, ido biyu, hanci biyu, cif cif ka fito ba wata tawaya. Ghairi mukhallaqatin shine Allah ya ga dama ya tauye wani abu a halitta, sai ka fito da yatsu hudun nan gaba ɗaya a manne suke, ɗaya ne a buɗe, ko ka fito da guda huɗu, ko Allah ya ƙara maka ɗaya a gefen nan su zama biyar, su zama shida. Haka dai yadda Allah ya ga dama, ko ya zo ba ido ɗaya, ko hancinsa a manne. Duk wannan likita na iya gani a cikin ciki ya ce ga yadda ɗan yake? Bai sani ba, saboda wa ya'lamu ma fil arham ta Allah ce kaɗai, shi kaɗai. Likita na iya faɗar iya abin da shi ma wannan guessing yake, yana guessing ne ya ce kaza ne. Ta yiwu ya ce namiji ne ta haifo mace, ta yiwu ya ce mace ce ta haifo namiji. Kuma sannan ɗa da yake cikin ciki, lokacin da likita ya zo ya auna, aka fitar da EDD na haihuwar mace, aka ce saura sati 2 EDD ɗin ke cika. Shin dole ne sati 2n nan ya cika za ta haihu? Ba dole ba ne, saboda haihuwar ɗan da zuwansa duniya Allah ne yake kaddara masa fitowa duniya. Da haka za ta iya ƙasa da sati 2 ta haihu, kun ga ya saba wa likita. Sama da sati 2 za ta iya haihuwa, nan ma ya saba wa likita. To wannan shine Allah yake gaya mana cikin wannan aya, yake cewa wa ma kana Allahu liyudli'akum 'alal ghaib. Allah baya nufin ya sanar da ku gaibu, ba wanda ya san gaibiyar Allah. Kuma Allah na da hikima cikin ɓoye wasu abubuwa na gaibu, ya zama shi kadai ya san su. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, sai dai shi Allah yana wato ainihin zabar wanda ya ga dama cikin manzanninsa ne, ma'ana cikin manzanninsa yana zaɓo wanda ya ga dama a cikin su. Da haka fa aminu billahi wa rusuli, ku yi imani da Allah da manzanninsa. Wa in tu'minu, in kuka yi imani, wa tattaku, kuka yi takawa, falakum ajrun azim, to kuna da lada mai girma a wajen Allah. Sai Allah ya ce
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
Sai Allah subhanahu wataala ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Kuma waɗanda suke yin rowa da abin da Allah ya ba su, ba sa bayarwa, ba sa taimako, Allah ce kasi tsammanin hakan alheri ne a gare su. Bal huwa sharrun lahum. Allah ya ce a'a, hakan sharri ne a gare su. Sayudawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama. Allah ya ce da sannu za a yi musu sakandami da abin da suka yi rowa da shi ranar alkiyama. Walillahi mirathus samawati wal ardi. Shi Allah madaukin sarki shine mai gadan abin da ke sammai da ƙasa, ya baka Ka tara, ka mutu ka bar shi, Allah ya gaji abinsa. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah madaukin sarki masanin ne akan abin da kuke aikatawa. Wannan aya Allah na jan hankali zuwa ga mutane akan su kasance masu infaki da taimako akan abin da Allah ya ba su na dukiya. To dan haka, saboda Allah ya sani cikin bayinsa akwai masu rowa, akwai wanda Allah zai ba su amma su su hana bayinsa. Sai Allah ya ce to kada mutane su yi tsammanin wai alheri ne a gare su suke rowar abin da Allah ya ba su. Eh, kada kai tsammanin alheri ne a gare ka, ka tara, ka tara, ka tara, shedan yana ta ƙawata maka talauci a zuciyarka, yana gaya maka cewa kana bayarwa zai kare, kana bayarwa zai kare. Allah ya ce to kakkai tunanin wannan alheri ne, bal huwa sharrun lahum, sharri ne a gare ka. Saboda me? Saboda Allah asali ya baka ne dan ka ba bayinsa. Zama ya kamata mu fahimci wannan. Duk abin da Allah ima ni'imar wadata ya baka na wadata, asalin abin Allah ya baka ne dan ka bayar. Shi yasa da ya baka sai kuma ya ja hankalinka cikin Qur'ani ayoyi bila adadin akan cewa ka taimako akan wannan dukiyar. Allah ramma ka ba mu misali. Na'am.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب.
Na'am.
فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Kuma suratul Baqara, ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزق يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض.
Tayyibati ma kasabtum. Na'am.
ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه.
Wa'lamu.
واعلموا أن الله غني حميد.
الشيطان.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku bayar, ku ciyar, ku taimaki bayin Allah daga abin da muka azurta ku. Kaga Allah sai wato Allah ya nuna maka wato kamar gori ma Allah ya ma, ko kuma ya nuna maka isa da alfahari akan abin da ya baka. Wa anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, daga abin da mu muka baku, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tun gabanin mutuwa ta zo wa ɗayanku, fa yaqula rabbi laula akhartani, sai ya je lahira ya ga abin da zai fara girba na daga abin da ya riƙe na dukiyarsa, yake tsammanin rowar da ya alheri ce a gare shi a duniya. To sai Allah ya isan mai da wannan alkawari na sayudawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, sai ya ce rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, ya Ubangiji ina ma ka mai da ni duniya ka bani yan mintuna kaɗan, fa as-saddaqa, wallahi zan rabar da duk abin da na mallaka zan yi sadakarsa, wa akun minas salihin, kuma zan kasance cikin salihan bayi. Allah ya ce ina kama kara kama karo, domin me? Walai yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah ba zai taba jinkirta wa rai ba yayin da ajalinta ya zo. A suratul Baqara Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ya ku wanda suka yi imani ku ciyar daga daɗaɗan abubuwan da hannunku ya samar, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da kuma abin da muka fito muku da shi daga ƙasa na daga wato tsirrai da 'ya'yan itatuwa. Wala tayammamul khabitha, kar ku fifita abin da yake lalatacce, minhu tunfiquna, ku ce daga shine za ku ciyar. Tufafin sawa ne sai ya mutu ya koɗe ya ragargaje sai ka bayar.
Abinci ne sai an kacaccala shi, yara sun ci sun lalata, sai ka bayar. Wani abu ne da zaka kake so ka bayar, sai ka gama lalata shi ya kasance kai ba za ka iya amfani da shi ba, sai ka bayar. Allah ya ce ka ku yi wannan. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum bi'akhidhihi, alhalin ku da ku ne a halin talauci aka ɗauko aka ba ku shi, ba za ku karɓa ba, illa an tughmidu fihi, sai an tirsasa muku karɓe shi. Allah ya ce wa alamu, ku sani, annallaha ghaniyun, Allah mawadaci ne, hamidun, kuma sannan shayabo. Sai Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Ku sani ya ku muminai, shaiɗan ne kullum yake zuwa yana muku alƙawarin talauci a zukatanku, sai kuke ganin in kun bayar za ku rasa. Wa ya'murukum bil fahsha, Allah kuma yana muku wato kuma shaiɗan yana muku umarni da aikata alfasha cikin rayuwarku. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Shi ku Allah kullum alƙawarin da ya miku shine gafara da falala a gare shi ta hanyar ku ciyar da dukiyar ku, shi kuma ya mayar muku da ita. Wallahu wasi'un alim. Idan ma kun yi ruwa kun ki bayarwa, to ku sani Allah mai yalwa ne, wanda ka ki bawan Allah zai iya bashi, sannan masani ne akan cewa ya baka ka ki bayarwa. Yu'til hikmata man yasha. Anan malaman tafsiri kamar Abdullahi dan Abbas ya fassara hikima anan shine dukiya. Ay yu'til hikma, ay yu'til lahu mala liman yasha. Allah na bada dukiya ga wanda ya so. Wa man yu'tal hikmata, sai Allah ce ka sani duk wanda aka ba kuɗi, faqad utiya khairan kathira, an bashi alheri mai yawa. Me Allah yake nufi anan? Duk wanda aka ɗauki dukiya aka bama, an bashi hanyar aljanna. In ka so ka shiga, in ka so kar ka shiga. Musamman a ƙasa irin tawa Najeriya, a ƙasan nan dai Allah ya azurta kai baka dukiya, wallahi an baka tikitin shiga aljanna kawai, sai dai ba ga damar shiga ba. Domin kai yanzu daga ka kalli mutane a ƙasar nan, ko in ce a duniya duka, akwai kuɗin da in aka ba mutum aka ce ma kuɗin da ya mallaka kaza ne, shi kansa in bai yaudar kansa ba ya san ba shi aka ba kuɗin nan ba, ya san na bayan Allah ne, Allah ya turo shi ya ba su. Domin akwai adadin kuɗin da kaji an ce wane ya mallaki dala miliyan kaza ko biliyan kaza, shi ma kansa an ce wai shi kaɗai aka ba wa, zai ce Allah ai sun mun yawa. Kenan Allah yana so na maka na baka naka ne da kuma na rabon bayina, ka cire ka ba su abin su, haƙƙin su ne ka ba su. To sai ka riƙe ka ce Allah ni duka duka zan yi amfani da su, kuma sai ka mutu baka cinye ba. Ƴaƴanka ma su zo su gada, ƴaƴan ƴaƴan jikokinka su gada, jikokin jikokinka su gada. Kuma ƙarshe ta yiwu ba za su yi maka abin alheri da wannan dukiyar ba, iya wanda kai sanda kana raye ya ishe ka. In aka raba gado kowa ya ja nashi, yanzu nasu ne, baka da kaso a ciki. Sannan kuma duk abin da suka ga dama suka yi da kuɗin, kai kuma za ka tambaya, za a tambaya akan kuɗin. Ka tara musu, ka mutu ka bar musu, su gada, su yi tsiya da kuɗin, su kashe ta inda Allah baya so, kuma kai kuma ka amsa kwari, ka amsa tambaya akan duk kwandalar da ka tara ka tafi ka bar musu. Akwai asarar da tafi wannan? Kaga kenan yafi maka alheri ka ci moriyar arzikinka a duniya yadda kake so, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka hau mai kyau, ka gina mai kyau, sannan ka yi alheri, ka ciyar da bayan Allah, ka taimaki ƴan uwanka da makusanta da bayan Allah. Duk abin da ka mutu ka ba musu ya saura, wannan matsalar su ce. Dama ba su suka tara maka ba. In ka tara biliyan 10, ka ci biliyan 9, ka mutu ka ba musu biliyan 1, za su ce baba ya cuce mu, karansu ne ya kama? Ai kai ka tara abinka. Amma biliyan 9 da ka gina masallaci, ka taimaki bayan Allah, ka ba wani jari, ka ceto wani, ka biya wasu makaranta suka yi karatu, wannan shi ne sadaqatul jariya ɗinka, shi ne zai bi ka cikin kabarinka. Amma biliyan 1 da ka bar musu suka raba gado a duniya, in kai sa'a wani ya gina ma burtsatsai na 100,000, ka gode wa Allah, ka gode wa Allah. Na taɓa ba da wata kissa abin da ya faru tsakanin malaminmu Dr. Abdullah Usman Umar Gadon Kaya hafizahullah. Wata muna tare da malam, an gama karatu, sai wani bawan Allah ya zo gefe ya zauna ana karatu, karatun zaure. An gama karatu sai ya matso kusa da malam, sai ya ce ai ya zo ne musamman ya gan shi kuma su tattauna. Har mun dan tashi za mu motsa daga gurin, sai malam ya ce ku zaman ku mana, ba matsala. Wani bawan Allah matashi ne, ya ce malam karmakallahu, da farko dai ina son ka saboda Allah, kuma ina jin karatuttukan ka, ina ƙaunar ka. Ce abu na biyu, na zo ne in nemi shawara a gurinka. Mahaifinmu ya rasu kuma ya ban mana dukiya mai yawa. Ya ce kuma yanzu haka magana da nake maka an raba gado, kusan maza mu abin da muka samu yanzu kowa ya samu miliyan 270 70. Wannan kuma kuɗi ne da aka raba, akwai kadarori da kowa ya tashi da filayensa da kadarorinsa da aka bari, amma kuɗi mun samu miliyan 270. Malam ya ce masha Allah, Allah sa albarka.
Ce yanzu malam, ina so ne mahaifina wata sadakatu jariya, sai na zo in nemi shawarar ku a matsayin ku na malamai, me ya kamata a sa na yi? Kun ga kamar gaske ko? Bari ku ji kanin labarin. Sai malam ya ce, za ka iya gina mahaifinka masallaci? Shi malam, masallaci? Shi masallaci dai abin ya yi yawa, a dai faɗi wani abu. Malam ya ce, to me kake tunanin za ka iya masa? Ce eh, shawara dai nake so a bani. Wallahi malam, tun ana lissafo ayyuka daga masallaci aka zo ajujuwa na makaranta, aka dawo ƙasa ƙasa, ƙarshe dai malam ce, za ka iya gina mai rijiya burtsatsai? Sai ce, to malam, shikenan dai yanzu tunda naji zan je zan yi shawara in gani. Zan je in yi shawara in gani. Ya dawo gurin malam, bai dawo gurinsa ba, Allahu a'lam. Amma dai wannan abin da ya faru ne muke a gaban mu nake faɗa muku. Zai shawara akan rijiyar burtsatsai ta 350,000 da zai wa ubansa a ƙauye a dinga shan ruwa a cikin miliyan 270. Ɗan yau, ɗan yau kake tunanin ka mutu ka bawa dukiya? Ɗan yau ne kake wahal da kanka akan wai kar ka mutu ka bashi da talauci? Da za ka dawo duniya sati ɗaya da rabon gadon dukiyarka a nuna maka 'ya'yanka da yadda aka raba, duk sai ka tsine musu za ka koma, duk sai ka tsine musu albarka za ka koma. Ai malam, cin moriyar dukiya wallahi ka tsaya kai abin da za ka yi kana raye, kai abin da za ka yi da ita. Yau akwai 'ya'yan da saboda iyayensu sun tsufa ba sa iya bambance abubuwa, al'amuran sun dawo hannun 'ya'yan. Ubansa zai ba da umarnin wasu sun zo neman taimako su ce aje ai kaza. In an fito ɗan ya ce, kai ba za ku samu abin nan ba wallahi. Eh, Alhaji ya ce a baku miliyan 5, miliyan 1 za a baku wallahi. Ku je Allah, ku je wani wajen ku nemi wani taimakon. Saboda yana jin in ya zana miliyan 5 a account ɗin ubansa ya bayar, ya rage, ya yi wa gadon su gibi. Wannan fa su ne 'ya'yan yau da kake ta fafutuka a kansu. Sai ka mutu zaka dawo ashe marayi, zaka gano ashe marayin nan da miskinai ashe su ne gatanka a lahira. Da ka ji kansa a duniya, da lahira ka ta yi kyau. Wa'annan da kake gani yanzu kana mutuwa shikenan, ubanmu ya mutu shikenan, magana ta kare. Yau nawa nawa ne yau daga gurin jana'izar ka da ka mutu, babban ɗanka zai ce wa ƙannansa, kai wuce ka je ka siyo mana lemo katan 50, kai wuce ka siyo ruwa katan 50, kai kuma ungwanan je ka siyo mana cefane, a wuce da kayan abinci gida, za a sallami masu zaman makoki. Daga makabarta za a ba da sallawa a siyo lemo da ruwa, za a fara zaman makokinka. Sun manta da kai, sun manta da ba dai ka ba alheran ba, shikenan, ai ka ban musu alherin ka gama. To wannan yaron zaka tsaya kana ɓata kansa akan, zaka ɓanta lokacinka akan mu. Ai kawai ka ci arzikinka ka bayar inda za ka bayar. Abin da ka mutu ka bar mana, Allah ya sa mai albarka. Dama ba mu muka tara ba, ko ba haka bane? To shine cin more rayuwar duniya. Shine Allah yake cewa sayudawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Sai sun yi dakon rowar da suka yi da kayan, Allah zai yi musu sakandami da shirin alƙiyama. To kaga wannan yake nuna babu alherin duniya irin Allah ya baka wadata, ya baka kai kuma ka bawa bayinsa, shine kawai. Shi yasa manzo Allah ya ce dulibal malu li amal li ajalaini, ana neman dukiya saboda abu biyu, li yatasaddaqa bihi wal yastaghni nafsahu anin nas. Asali manufan neman kuɗi saboda abu biyu ce, saboda kai sadaka sannan ka wadatar da kanka ga barin roƙon mutane. Duk wanda yake neman kuɗi ba akan wannan manufar ba, to ya sauka akan manufar da ake neman kuɗi a ita a shari'a. Kaga sai annabi ya gabatar da mai maslahar bayin Allah kafin kai, da ya tasaddaqa bihi. In ka tara kuɗi, to abu na farko ka bayar, shine manufa ta farko. Na biyu kuma buƙata ta taso maka, ba sai ka je ka roƙi wani ba, kana da shi sai ka yi. Duk abin da ba wannan ba, shi yasa Allah ya ce ku yi sadaka da abin da ya rara a saman dukiyar ku. Me abin da ya rara? Shine abin da ba kun cire bukatunku sai ku rabar da sauran. Shi yasa zaka ga wanda suka fi mu wayo da dabara yau, ga kuɗin Allah ya tara mana, ga arzikin, ga komai, amma sai ka ga wasu sun tsallako daga ƙasashen duniya sun gina mana masallaci, sun mana rijiya. Ka shiga ƙauyuka da gurare daban-daban ka je ka gani. Duk inda ka ga masallaci mai kyau, ga rijiya ga masallaci, sai ga 'yan Saudiya ne suke ko 'yan ƙasar Turkiya ko 'yan Qatar, saboda su sun fahimci manufan neman kuɗi da sarrafa shi. Da haka in mutum ya yi kasuwancinsa, wani abokin me yake gaya mana a Qatar, yana yin zaune a Turkiya, ya ce ai su idan shekara ta zo mutum ya lissafa business ɗin da ya buga ya samu riba, sai ya ware abin da zai ishe shi daga wannan shekarar zuwa baɗi, sai ya ware gefe, sai ya cire wani percent da bai wuce 10% ba, saboda abin da zai je ya dawo wanda bai shirya mai ba, sai ya aje ragowar gaba ɗaya, sai ta tara ya bayar.
Saboda shi a gurinsa akwai rashin hankali da tunani ka ajiye abin da ba za ka iya cinsa zuwa shekara mai zuwa ba. Shi yasa sai ga ana kawo kuɗaɗen su Najeriya a gina masallatai, a gina rijiyoyi, a gina gidan marayu, kuma su ɗauki nauyin marayun saboda sun fi wayo. A ƙa'ida Najeriya a yau, a arzikin da Allah ya mana da masu kuɗinmu, abun kunya ne Saudiya ta zo ta mana masallaci a Najeriya, abun kunya ne. Abun kunya ne Turkiyya ko Qatar ta ce wai a Najeriya a wata jiha, a wani ƙauye zan yi masallaci. Domin yau a ƙasar nan muna da mai kuɗin da in ya ce duk local government ɗin Najeriya guda 700 da wani abu zai gina masallaci da gidan marayu da katafaren wato markaz na ilimi, idan ya ware kuɗin ko a jikinsa dukiyarsa ma ba ta san an taɓa wani abu ba, kuma zai iya aikin. Amma saboda manufan neman kuɗinsu daban, tunda sun fahimci Allah, sun fahimci addini, mu kuma manufanmu daban, da haka sai su shigo su gina mana, sai mu tai musu godiya. Ai wannan masala ai 'yan Qatar ne suka gina shi, ai 'yan kaza suka gina shi. Kai ina naka masu kuɗin ba za su iya ba ne? Za su iya. Wata rana Malam Abdallah sun yi baki daga Egypt, suka zo za su yi ayyukan alheri a nan Kano, za a zagaya da su ƙauyuka su yi aikin alheri. Suka sauka airport na Malam Aminu Kano, aka ɗauko su a motoci aka taho da su za a kai su masauki. To lokacin dare yayi, duk fitilun nan na gari na Kano sun kama, ko ina gari walle yayi haske. Aka kai su Tahir Guest Palace, ana aka sauke su. Wallahi malam, da safe Larabawan nan suna karyawa aka gaggaisa, suka ce gaskiyar magana a yi haƙuri, ba za su iya sa dukiyarsu a nan ba. Ce saboda abin da suka gani daga airport zuwa masauki, iya kyalkyalin da suka gani a cikin gari da kima-kiman gina da plaza ko ina wal wal haske, ce to ya za mu zo mu sa dukiyarmu inda ga masu kuɗin da suna da abin da za su iya yi. Wallahi aikin da ba su yi ba kenan. Wannan shekara 2.5 zuwa 3 abin nan ya faru da suka wuce. Suka ce aikin alheri dai a nan ba za mu iya ba, muna buƙatar inda suke buƙata. Nan kuwa idan mu ya gane mana da masu kuɗi a garin nan, mun ga fitilun titi, mun ga plazozi, sannan ga hotel ɗin da aka sauke mu, shi ma dai me shi dai ɗan garin nan ne ai. To ita suna ina su? Me yasa ba su fito sun yi ba? Allah ya samu dace. To ne yake tabbatar mana da cewa Allah ya riga ya gama mu duk abin da zai gaya mana game da jan hankali zuwa ga ciyarwa da abin da ya ba mu. Ya rage mu yi, ya rage kuma mu ki. Allah Tabaraka wa ta'ala arzikinsa ba zai ragu ba dan mun bashi ba, idan mun bashi kuma arzikinsa ba zai ragu ba, in mun hana kuma ba zai karu ba. Allah ta'ala ya samu dace. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Wanda muka kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana. Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.